Kuma rago bai sunna, kamar yadda matsoraci bai sunna. Ku yi cizo, ku riƙe wannan sunna ɗin bin nawajizi, da gubbanku, manyan haƙorinku, turaman haƙorinku su ne nawajiz. A nan ina son ku hararo wani abu cikin wannan maganar. Addu alaiha, ku yi cizo. Abun ba mai sauƙi ba ne, sai ka ciza da gaske, kuma ba da haƙorin gaba ba, na can ƙurya na ƙarshe. Wannan zai nuna maka cewa in ba kai da gaske ba, ba za ka iya riƙe sunna ba. Kuma rago bai sunna, kamar yadda matsoraci bai sunna. Sunna ta zarumai ce, amma in matsoraci kake, wanda in ka ga tsumma za ka hirgita, a to sunna ba ta yi mamala. Tunda ku duba a babin sunna, mafi karamcin laihin da za a yi mashi da za a iya zagin ka, za a iya dake ka, za a iya kai ka kurkuku, za a iya hana ma albashi, za a iya korar ka, za a iya kashe ka. Duk a sunna ana iya maka wannan. Da haka in ka san ka shirya, to ka shigo. Duk baka shirya mutuwa kanta ba, to in ka san za ka shigo, matsala ce kawai za ka kawo. Irin su ne za ka ji ana raddi ga biɗa, ce malam, harkar nan tana son ana ɓata aƙidar mutane, yana ce maka malam, islo islo, ta yi sannu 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 sannu. Biɗa, wallahi biɗa ba a tausaya mata. Biɗa, in ka ji mutum ya ce a tausaya ma biɗa, wallahi bai san sharrin ta ba. Shi yasa na daga cikin siffofin da ake yabon malami da su, ya zama to yana da shidda ala ahlil biɗa, yana da zafi kan biɗa. Shi ya za ga irin su Hammadu bin Salama, Imam Ahmad yake cewa in kaga mutum na sukar Hammadu dan Salama, ya ce to ka tugumi aqidar shi, saboda kana shadidan ala ahlil biɗa, mai zahi ne akan biɗa, ba yi ma biɗa sassauci. Na shine hikimar udu ila sabila rabbika, shine kar a tausaya mata ita biɗa. Amma shi dan bid'ar fa, in bai kangare ba, kai mai mu'amala mai kyau, kaza kaza. Amma in ka zo kana bayani kan biɗa, kar ka ce to tunda yana nan barkar in abun nan da kan ran shi ya ɓaci. A in kana da kurshi, in ka zo likita, sai likitan nan ya matse shi, wani lokaci sai an danne ka, sai ya wanke, sai ya sa ma magani, sai ka dawo lahiya lau. Da haka in ka zo kana fatattakar biɗa, ba sassautawa. Karka ce a in ne magana kanta za a kore ni. Yanzu daga cikin ɗalibai akwai wanda yana da masallaci amma bai huɗu ba kan biɗa, saboda wanda suka bashi masallacin yan biɗa ne. To daman ba fa'ida ka riƙe masallacin su, kawai kai bayanin sunna. In sun ce kwashe kayan ka, ce alhamdulillah mun yi gaba, sun hutar da kai wallahi. Ai da'awa ba sai a masallaci, ko a kasuwa ana da'awa. Haka ne ko ba haka ba? Yau to karka yadda a baka wuri a ce amma sharaɗi baka magana kan yan biɗa. A ce gashi huɗu ba ce za ka rinka durrar juma, amma mun san halinka, karka kira sunan duk wani dan biɗa, kuma karka yi bayanin duk wata biɗa. Kai dai kawai in ka zo kai irin wa'azin aure, kyaukyawan ɗabi'a, halayya na ƙwarai. To ni in ni ne ba zan karɓi masallacin ba, ba zan karɓa ba. Ha lalle ni ba zan karɓa ba, saboda na san matsala ce za ka sani. A sharuɗa ake samu waɗansu.
Akwai kwamiti.
Ba ku san akwai wanda sun zo.